Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba zan ci gaba da zama a gidan nan ba, saboda muddin na ci gaba da zama a gidan nan zan iya janyo ma Samir matsala. Ni kuma ba na son ya shiga matsala a dalilina. Don haka tashi kawai zan yi in bar garin gaba ɗaya.
Mai tangaran yana so ya ɓace bai ƙaura ba. Ga wata sabuwa siyan mai kasada bai tsira ba. Shi kuma tangaran ana sansa yana. Tangaran, tangaran. Tsautsayi ne masomin rigima.
Nan kuma a ina nake?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu da sauraro. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin namu na Barka da Safiya. Kamar yadda muka saba, za mu kawo muku kanin labaran kafin mu je talla mu dawo. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa ministan man fetur Alhaji Abdul Fattah Jalo ya gabatar da takardar ajiye aikinsa a fadar shugaban ƙasa. Haka kuma za ku ji cewa hukumar Hizba ta yi ram da wata tirela wadda take cike da giya da tabar wiwi a ciki. Duka kuma a cikin shirin namu yau za ku ji cewa iyalan Alhaji Bukar Saraki sun saka zunzurutun kuɗi har naira miliyan 10 ga duk wanda ya kawo labarin yarinyar da ake zargi da cewar ta kashe Alhaji. Waɗannan labarai da muka kawo muku kanunsu da ma wasu wanda ba mu kawo muku ba duk za su zo a cikin shirin namu na. Don haka kowa ya gyara zamansa domin sauraron waɗannan labarai. Da zarar mun dawo daga talla, na gode. Taku Zainab Bashir Matawali.
Don girman Allah, ka rufa min asiri, wallahi Allah ba ni na kashe shi ba.
Ki haƙuri, ki kwantar da hankalinki. Na karanta kes ɗinki a jarida. Ina buƙatar nutsuwa a jarida. Wannan dalili da ya sa na kaɗe ki mun kai ki asibiti. Saboda na san da zarar wani ya ganki zai sanar da 'yan sanda. Wannan dalili shi yasa kawai nake so in taimake ki. Kwantar da hankalinki. Ni sunana Barista Abdullahi Zango. Lauya ne mai zaman kansa kuma ina so in taimake ki. Tabbas na yi alƙawarin zan taimake ki domin a gano waɗanda suka aikata wannan aika-aika. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kin amsa min dukkan tambayoyin da zan miki.
Wallahi Allah duk tambayan da kai min zan baka amsa.
Ok, menene kai ki ɗakinsa?
Kira na yayi, ya ce min na same shi a hotel.
Menene alaƙar ki da shi da har zai ce ki zo ki same shi a hotel? Har kin manta rantsuwar da kika yi min gami da cewa ki amsa min dukkan tambayoyin da ne miki?
A'a, ban manta ba.
To me yasa da na tambaye ki ke gaza bani amsa da nake so a gare ki? Kin ga, matuƙar kina so in taimake ki sai kin taimaka da dukkan amsoshin da na tambaye ki.
Da su ne zan yi amfani da zai mun ƙwararren hujjojin da zan taimaka miki a gaba. Kuma da su ne ya kamata in investigation gano waɗanda suka aikata wannan mummunan kisa. Kin san idan ba gano su aka yi ba, dukkan gaskiyarki ba za ta iya wanke ki ba, ballantana kuma a gaban mai shari'a. Domin ku ita kotu hujja kawai take buƙata. Domin haka ina baki shawara domin ki daina wani kwane-kwane. Ki samu ki bani way ɗin da zan samu in kuɓutar da ke da yardar Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala.
To shi kenan, zan gaya maka.
Menene alaƙar ki da shi har za ki bi shi ɗakin hotel?
Karuwarsa ce ni.
What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Karuwa. Tun yaushe kuka fara harka da shi har kuka haɗu da shi?
Kusan shekara 2 kenan. Mun fara haɗuwa da shi ne tun ban fi kwana 2 da zuwa garin nan ba.
A ina kenan?
A cikin hotel ɗin da aka kashe shi.
Cikin hotel ɗin?
Eh, a nan muka haɗu a reception. Na zo haɗuwa da wani ne, shi ma ya yi min magana, shi ne muka fara mu'amala da shi. Muka yi musayan namba da shi. Ba mu daɗe da haɗuwa ba ya buƙaci na fara zuwa wurinsa duk sanda ya sauka a garin nan. Tare da kafa min dokar kada na bari wani ya san muna mu'amala. A ƙarshe kuma ya kama min gida.
Tangaran siyan mai kasada tangaran.
Ok? Me yasa baya sauka a gidanki sai dai ya kira ki hotel?
Ni ma na taɓa yi masa wannan tambayar.
Ok, wace amsa ya baki?
Cewa ya yi saboda gudun yarfar abokanan siyasarsa.
An baiwa Allah, na yi niyyar in taimake ki tunda na karanta labarinki a jarida. Na ga abu ne mai wahala a ce ke kika aikata wannan kisa. Domin ku tabbas idan kike kashe shi, ba na tunanin za ki iya barin CCTV ki ba ta ɗauke ki ba. Domin ku duk wanda ya saba ya san yanayin hotel akwai CCTV kyamara a wurin.
Haka ne barista. Wallahi barista, ba ni na kashe shi ba, kawai sahun ɓarawo kawai na taka.
Baiwa Allah, da farko haka ne ma na yi tunani. Amma magana ta gaskiya, jin cewar zaman kanki ke yi hakan ya sace min gwiwa a kanki. Domin fa iya tunanina babu macen da za ta bar gaban iyayenta ta shiga bariki sai mai ƙeƙashasshiyar zuciya, ko in ce mai busassshiyar zuciya, wacce ba ta tsoron mahaliccinta Allah Subhanahu wata'ala. Domin Allah ya alƙawarin azaba ga raɗi ga mace ko namiji masu aikata aikin fasikanci. Mata da yawa da ake kama a harkar 'yan fashi daga yawon bariki suke faɗawa wannan mummunar ta'ada. Kyau duk wanda zai iya shiga fashi ƙarshe zai iya ɗaukar rai. Ni kuma gaskiya ba irin wannan lauyoyin ba ne masu tsaya akan ƙarya domin su kare ta. Ko da ko nawa mutum zai bani, ni halak shi ne abin nema na. Ko da mutum zai bani, ba yaki halak yaki haram na sa a gabana ba.
Ka yarda da ni barista, kawai sahun ɓarawo na taka. Bariki kuma da na tsinci kaina a ciki kawai ƙaddara ce.
Baiwa Allah kenan, wato kowa na cewa kaddara ce yayin da ya aikata son zuciyarsa. Ko da yake hakan na da nasaba akan rashin maganarta, amma da za ta yi magana ko sau ɗaya ya rage mu da shari. Amma ko da kin ce kaddara ce, zan so ki bani labarin ki domin san hanyar da zan taimaka miki in tsaya miki.
Tsautsayi
Amma ki sani matuƙar ba son zuciya ba ce ba, ne miki alƙawarin zan tsaya miki domin in gano waɗanda suke da alhakin kisa. Zan iya ƙoƙarina domin in tabbatar da kotu ta wanke miki. Amma kada ki min ƙarya. Ki tabbatar duk abin da za ki gaya min na gaskiya ne.
Na gode barista da bani wannan dama.
Tangaran yana so ya ɓace bai ƙaura ba.
Da farko dai sunana Mufida.
Bai tsira ba.
Ni haifaffiyar garin nan ce.
Ana son sa yana
'Yar 'Yar ƙauyen Hayin Mani.
Tangaran, tangaran.
Mutuniyata, ga fa mutanen na 'yan gaba da Fatiha sun.
Dan Allah ki haƙuri kafin jarababbiyar nan ta jihar ne ta zo ta yi ta mana masifa.
Ke matsala ta da ke tsoron tsiya ne da ke wallahi. Ni wata mata min a cikin su ta ga wallahi sai dai a kwashi 'yan kallo. Ƙarya aka yi to duk garin nan wane ne bai san cewa ba ta da uba ba? Wato Sahura, duk mutumin da Allah ya yo shi a cikakken mutum ya more, domin shi ne cikakken mutum. Wa'inda kuwa suka zuwa 'yan gaba da Fatiha, abin da ba a magana.
Ke Mero, don Allah rabu da ni.
Tsautsayi ne masomin rigima tangaran. Mai
Ka je ga nan zuwa.
Gida dan Allah ki je ki
Zan tafi, amma idan wannan busasshiyar abin ta raina ta ba ta dawo
Da tangaran da wanda ya riƙe ba su tsira ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wai kai yara, ina Hannan take, ko ba ta gidan inna?
Sun tafi ibon wa'annan ruwa.
Shi ne bata biyo ba kuka taho tare ba?
Na je rijiyar, ta ce tana nan zuwa.
To je ka, za ta dawo same ni. An yi ma yarinyar ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sai yanzu kanwa uwar taki ta sake ki kika dawo? Eh, yarinyar da duk ƙauyen nan kowa ya tsane ta, yarinyar da ba a san asalin ta ba kina bibiyan ta. Anya ko gidan innan nan ba rubutu suke ba kike sha ba? Eh?
Haba baba. Wannan wani irin magana ne? Yarinyar da babu ruwanta, ba abin da yake haɗa ta da mutane, tana zaman lafiya da kowa da kowa. Kuma ni da gaskiya ki daina cewa rubutu take bani ina sha, saboda ni ƙauna tsakani da Allah nake mata, kuma ita ma irin shi take min, babu wani abu bayan nan.
A wa'azi ma za ki mu? Matsa ki ban guri kan na zo na bubbuge ki, bari ki ji in gaya miki.
Tangaran yana so ya ɓace bai ƙaura ba. Ga wata sabuwa siyan mai kasada bai tsira ba. Shi kuma tangaran ana sansa yana bai yarda ba. Tangaran, tangaran.
Allah malama ba mu wannan kina kin yi da wani kaza. Zo mu tafi ƙawata, ga jarababbu na bata mata lokaci an sa Sahura ki.
Ki bar ta man ta ɗiba tun da ba layi.
Ke daɗi na da ke wallahi kin cika sanyi da yawa wallahi tallahi ni har ta isa ta mun wani kin ga dala ki an saki zo ki.
Ba dan Allah ne, wannan wani irin rashin adalci ne? Tun da layi a nan wurin ban samu guga ba, kun ɗiba kun tafi, kin dawo na ɗiba ruwa na, kin zo kin ɗau ɗiba, kin zo kin juye min. Wannan ai rashin adalci ne.
Ke har wani adalci za a maki? Ai mutanen arziki su ake ma adalci, ba 'yan tasha kamar ki ba, 'yar gidan karuwa.
Ke Mera, ya ishe ki haka, kar ki ƙara kiran mahaifiyata da karuwa.
An gaya maki 'yar karuwa, akwai abin da zaki yi ne? Kwacin ba ne ki mara.
Ke wannan hukura hancin da kike fa ba shi zai kai ki. Sai kin taso kin da ke ni zan san kina son ta fiye da ni.
Ni fa babu ban ce miki na fi son ta akan ki ba.
Ba yan nan sai kin gaya min zan gane abin da kike nufi.
Wa alaikum salam ya dan Allah ka ara mun biran ka.
Ke ina naki?
Na ara wa Sahura jiya a makaranta.
Kin ara wa Sahura ko kin ga ara wa tsohuwar taki?
Kaga, mu je dan Allah ka ara mun biran ka, abu kawai zan yi in baka. A a a a a to kaga, maza maza ka je gindin rijiya ka ce mu fi da ɗiban ruwa. Kuma kar ka gaya wa inna na ce ka je ka taya ta ɗiban ruwa. Sauri sauri.
Da mafi da me ya same ki?
Yara faɗi na yi, je ka kira min Hanne.
Su yara ne suka yi mata duka. Salamu alaikum.
Ya daga har ka dawo.
Anti Mafida ce ta waɗa a bakin rijiya, shi ne ta ce kira ki.
To garin ya?
Wani ni ma ban sani ba.
To tashi mu tafi.
Ke Hanne, Hanne, lallai marinyar nan fita ta yi, to za ki dawo ki same ni.
Abu?
Eh, ina.
Na'am.
Ina kwana?
Lafiya ta kalau.
Kun kwana lafiya ko?
Habu.
Eh.
Ni yanzu abin da nake so buri na Allah ya cika min. Ga yarinyar nan ta yi aure. Aurenta kawai nake so in gani shikenan, kaga in ta yi aure buri na ya cika.
To eh, to Allah ya cika mana burinmu.
A'a. Kai da wa?
Eh, a'a. Kuma ina burin ki ai burina ne.
Kai me yasa bakinka baya faɗan alheri ne? Kai dai kai kenan shikenan, kai dai kai ka zama abin da ka zama. A'a. Ina yan uwan naka suke?
Anti Mafida ce ta faɗa a bakin rijiya, shine Anti Hanne ta ce in ɗauko ruwan in kawo.
Ta faɗa bakin rijiya? Ita me ya faru?
Ta faɗi?
Ne na gasu ta faɗi.
To je ka kai ruwan.
Farfaɗiya ce.
Wa ya gaya maka tana da farfaɗiya?
To aljanu ta ɗebo. Yawa yawanta kuma? Wannan yarinyar da ba zama guri ɗaya take ba?
Kai. Wa ya gaya maka? Ni ban taɓa jin tarihin ta tana da wasu aljanu ba.
Mai siyan ka in har babu shiri ya gwaram. Ko da yaushe an fi tsoron su fitar tangaran.
A'a, to ya ta ɗebo mana a wannan yawa yawan da take yi.
Yaya me yake faruwa?
Da aiki sai da kwan yarinya wannan bata miki nauyi ba?
Hanne? Yaya lafiya?
Inna damba suka yi da Mera ta kada ta.
Mero suka yi dambe? Meron dai da kika sani?
Inna ƙarya take yi, ba ka da ni ta yi ba.
To me ya faru? Da za ki ce ba ƙarya ne? Ita ta ce ga abin da ya faru, ke kin ce ga abin da ya faru, me ya haka?
Ƙarya nake yi. To ina tun sanda muka je gurin nan Mera ke ta yada mata baƙaƙen maganganu, tana ta yada mana maganganu. Na fita kafin in je in dawo sun yi dambe ta buga ta da ƙasa. In kuma ƙarya nake ki rantse da Allah.
Na gaya miki za ta aika Hannatu, za ta aika saboda mai raba yar kirki bace, munafukai yarinya ce, mafaɗaciya ce mai tsokale tsokalen zance.
To kuma me za ki ɗora ta akan kafaɗar ki?
Zo ku wuce, ku ce ki kai min ita ciki.
Nauyi ma kaɗai ya ishe ki.
Kai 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 ka kiyaye ni. Wuce Hanne, kai ta ɗaki.
Ki jingina ta a bango, a kawai ta miki nauyi za ta zuba mata da kafaɗa.
Kai. Wai me ya same ka ne ka dami yarinyar nan?
Ai Hanne bata taɓa ƙarya ba, ba ta mata ƙarya ba ai.
Eh, da yake Hannanka ce ba?
Ai fitina ce wannan da kake ganin ta neman fitina wannan ai kullu yarinyar da kake ganin ta. Wannan ka ga wannan.
Habu? Ka ga min shegantakar banza?
Aikin banza.
Ai sai na je har gidan su mai ran na je na ci ubanta tukunna yarinyar.
Akan wani dalili?
Akan dan me za ta dinga ina jin tarannan tana mata gori tana ce mata shegiya ce, wa ya gaya mata?
Tsautsayi
Kadara bace?
Kuma Allah na tuba wanne ne ita? Ai hegiya ce.
Mai siyan ka in
Wanda ba da uba ai hege ne. Ai ba a canja wa tuwo suna.
Kai din da bakin
Yarinyar da ba uba ne ita ba shegiya ce mana.
Za ka mutu
Ina?
Iya?
A tangaran ya faɗa ya
Abu. Ka ji ko? Kan ƙara ji ka sake.
To ina ubanta?
Ba su tsira ba. Mai tangaran yana
Dan Allah ina ki haƙuri dama. Bari in tafi dan kuɗi ne zan baki dama.
Tafi da bani guri da kuɗin naka.
To shikenan inna.
Tafi ka bani guri.
Kai Hanne ki koma gida. Ki yi aniya ki koma gida.
Ka wuce ko kuwa ina ruwanka? Hannan ta
Kai yara yau baka je makaranta ba ne? Hanne! Ki yi aniya ki koma gida Hanne.
To, bari dai in tashi. Ban sani ba ko Mafida ta tashi ko in ɗan leƙo ta ne saboda ba mu da itace, ina son ɗan ɗora ruwan zafi wallahi. To, bari in gani. Ko yara zan je in kira ni a gidan Habu? Ya zo ya je ya nemo min itace? Ko kuma bari in ga Mafidan ko yaya kin nata. Mafida!
Na'am inna.
Au, ashe kin tashi ma?
Eh, na tashi.
To, ki shi fito mana. Za ki iya fitowa ko sai?
Inna na ji sauƙi ai.
To shigo fito.
Au to, dama cewa ne bari in je gidan Habu in sa shi ya wannan yaro ya je ya kamo min itace.
Inna, gidan kawo Habu kuma gani.
A'a, to ai ke baki da lafiya.
A'a inna, na ji sauƙi, ki bari kawai ni zan je in yi.
Kin iya, za ki iya zuwa?
Zan iya inna.
To shikenan.
Bari in ɗauko mayafi.
To ɗauko. Amma da Allah kar ki zauna. A je a dawo da wuri, ba mu da ko na dukan ɓera itace a gidan nan. To ki gaishe su. Au, kin ce fa ke zaki ma je da kanki. To shikenan, sai kin dawo. Ka a zauna fa. Aha.
Tsautsayi ne masomin rigima tangaran.
Wa alaikum assalam.
Mai siyan ka in
Yar uwa.
Yar uwa ne.
Ke ce kike tafi haka?
Eh, ni ce. Dan Allah yar uwa, so nake ki raka ni wani wuri.
A tangaran ya faɗa ya fashe.
Dan Allah ki ɗauko mayafin ki mu je.
To shikenan, bari in ɗauko gyalena.
Ke barbaɗaɗɗiya. Ke zan ci mutuncinki.
Mai tangaran yana so ya ɓace bai
Ki kiyaye ni, bari ki ji in gaya miki. Ke kuma bara ki wuce ki tafi ba sai na kama kina miki ɗan banzan duka tukunna. Eh, shegiya barbaɗaɗɗiya, yar gadon yawon tasha. Ke kuma idan kika sake kika bita, za ki dawo ki same ni. Kowa yana gudun yarinya annoba a gari, ke kina daɗa cusa kanki a jikinta.
Amma dai gaskiya wannan ba girman ki ba ne.
Ke zan ci mutuncinki. Zan ci mutuncinki, ki kiyaye ni. Ke kuma ba za ki wuce ki fita ba, ki tafi yawon barbaɗan naki, ko sai na zo na lakaɗa miki ɗan bura uban duka tukunna. Ke kuma wallahi kika kuskura kika bi ta, za ki dawo ki same ni a gidan nan. Yarinya kowa yana gudunta a garin nan, ke kina daɗa cusa kanki, yarinya annoba kowa ya sani a cikin gari.
Allah sarki Mufida. Allah ya cire ki daga cikin wannan bala'in.
Tsautsayi ne masomin rigima tangaran.
Mufida.
Na'am malam, ina kwana?
Lafiya lau. Me yasa miki haka kike tafiya kina yin kuka? Me yake damun ki?
Babu komai malam.
Dukkan labarin tatsuniyar gizo ba ta wuce ƙoƙi. Ina mai jan hankalinki. Ki riƙe hailala da istighfari da salatin annabi. Duk damuwar da yake ciki, Ubangiji wata'ala zai yaye miki. Insha Allah za ki samu waraka.
To shi kenan malam, na gode.
Allah ya miki albarka.
Amin malam.
To madalla, idan kin je kuma ki ce ina gaida innan naki.
To insha Allah za ta ji.
Ki gaya mata, kin ji ko?
To malam.
Madalla, Allah ya miki albarka.
Amin malam, na gode.
Allah ya miki albarka. Yawwa, sai an jima.
Allah sarki. In ban da inna da kuma Hanne, babu wani mai ƙaunata a duniyan nan bayan wannan bawan Allah.
Wannan wace yarinya nake gani can waje?
Ai yarinyar nan ce jikanyar Inna Bi ko?
Ita ce mana.
Anya ba za mu sauke gajiyar mu akan ta ba kuwa?
A to, za mu bari wannan damar ta wuce mu ne?
A'a fa, gaskiya akwai matsala. Idan an muka bari muka kwamushe yarinyar nan kuma ta gane mu, so ka san daga nan har maganar har gaban mai gari za ta je.
Ka ji zancen banza. Yau aka saba kai mu gaban mai garin, in an kai mu sai me?
Kaga, ya kamata fa mu tsaya mu duba abin nan sosai. Kada mu je mu aikata abin da daga baya za mu zo fa mi da na sani.
Kai da Allah ku dakata mana. Duk wannan surutun ba shi ba ne ba.
Ya kamata mu je mu hau kan yarinyar nan kafin wani ya zo ya gifta ya hana mu mu aikata abin da za mu aikata. To ai nake gaya ma, ba wai haka za mu ƙyale ta ba. Barazana za mu yi mata, saboda kaf garin nan babu wasu waɗanda suke santa, mutum biyu ne rak. Daga Innabi sai Malam Liman. Don haka ina ganin kawai dole ma sai mun ƙaddaman mata. Eh.
Gaskiya ne maganar ka, oga.
Kun ga, ya kamata mu kaɗa mu kama ta, saboda kada wasu zo su fita, ko ba haka ba ne ba, su rusa mana aiki. Ya sama. Ina ganin idan muka ci gaba da bin yarinyar nan har sai ta isa gari ba tare da mun kama ta ba. Don haka ina ganin raba hanya za mu yi. Ka gane? Kai kai nan, ko kuma ku yi nan kai da shi. Ina ganin bari mu bi ta ta nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ku yi haƙuri, kada ku kece mun mutunci na.
Dalla ware.
Tsautsayi ne maso.
Kina shegiyar za ki gaya mana wani wannan maganar banzar? To wallahi yau sai kin ɗana ta uwar.